Akan Gaskiyata, babi na 47. Bismillahirrahmanirrahim. Ta gefen ido ta saci kallon bus ɗin, wanda ya yi tsit tamkar babu shi a motar ma. Sanye yake da purple ɗin shadda irin ruwan kayan jikinta, ɗinkin babbar riga, sai farar hula a kansa, yana ta zabga ƙamshi. Muryarta can ƙasan maƙoshi ta ce, "Ina yini?" Idanunsa da ke a lumshe ya buɗe a hankali, ya sauke su a kanta. Kwalliyar ta mata kyau, ya faɗa a ransa. Jin bai amsa mata ba ya saka Aisha ɗago idanuwanta masu yalwar gashi ta sauke a kansa. A zatonta bai ji ta ba ma. Da sauri ta janye idanunta saboda kallon ido cikin ido da suka yi ma juna. Wani ƙwarjini na musamman ya ƙara yi mata. Kanta ta maida ta duƙar tana kallon zanen material ɗin jikinta. Babu wanda ya sake cewa komai har suka isa wajen dinner ɗin. Abokan ango suka fito domin yi musu rakiya. Sun fara tafiya Tahir ya gwargwaɗa masa wani abu a kunne. Sai da ya harare sa sannan. Tahir ya matsa baya yana dariya. Ba tare da Aisha ta yi zato ba, ta ji ya riƙo hannunta ya rumtse a nashi. A tare suka ji shock. Ya Khalil ya sauke sassanyar ajiyar zuciya, yayin da Aisha ta ji wata kasala da bata taɓa jin ta ba. Ta ƙara haddasa mata da tafiyar ta sanyi ainun. Wajen a tsare kuma a cike da jama'a. Suna shigowa aka saki tafi. Su Amma ana gaba-gaba, ita da Inna, ita da Baba Jummai, maman Hajiya Babba. Amma sai baza haƙora take yi don daɗi. Sai da Aisha ta zauna sannan shi ma ya zauna kusa da ita. Don kujera ɗaya aka ajiye musu. Amma ba su matsu ba saboda tana da ɗan faɗi. An fara gudanar da abin da ya tara mutane ba tare da ɓata lokaci ba. Aisha dai ta yi tsit tamkar ruwa ya cinye ta. Tamkar an ce ta ɗago idonta ya sauka akan Anty Kubura da Glory. Ba ƙaramin tashin hankali Aisha ta shiga ba. Ta kai dubanta kan Anty Mira, wadda ta hango ita ma hankalin nata a tashe yake. Inna lillahi kawai Aisha take ambata a zuciyarta. Tsabar rikicewa da ta yi, bata san ta ɗora hannunta kan na Ya Khalil ba. Jin tana neman ji masa ciwo a bayan hannu ya sa juya hannunta ya saƙala nasa a ciki. Yatsunsu suka sarƙe cikin na juna. Ya matse ta gam kuwa, ba tare da ta san me take aikatawa ba. Kallonsa ya maida direction ɗin da take kallo, sai ya ga mominsa ce a wajen da wasu mata biyu da Kubura. Ya maido kallonsa ga Aisha da idanunta ke zubar da siraran hawaye. Matso da bakinsa ya yi saitin kunnenta. Ba tare da ta yi zaton maganar tashi ba, ta ji saukarta cikin kunnenta. Ba shiri ta dawo cikin hankalinta. Ta fara ƙoƙarin zame hannunta. Bai hana ta ba. Ya saki hannun nata tare da miƙa mata hanky ɗinsa, alamar ta goge hawayenta. Karɓa ta yi, tana mai satar kallonsa. Ya kuma maimaita tambayar tasa. Su wane ne su? Gaban Aisha ya kuma tsananta bugawa. Muryar tana rawa ta ce, "Su waye?" Kafe ta yayi da idanunsa. Ta yi saurin janye nata. Ya ce, "Ya ina tambayar ki kuma kina tambaya ta? Ba na son shirme. Su wane ne su ɗin? Me yasa ki kuka a kansu kuma?" Ba su nake ma kuka ba, ni ban ma san su ba. Na tuna Abba na ne kawai. Bai gamsu da zancenta ba, amma ya share ta bai sake cewa komai ba. Haka biki ya ci gaba da gudana. Duk motsin Anty Kubura da Anty Glory akan idon Ya Khalil da Aisha yake faruwa. Kowa kuma da abin da yake kitsa ma zuciyarsa a kansu. Mira kam tuni ta bar wajen dinner ɗin, saboda ba ta buƙatar su Anty Glory su ganta. Aisha da Ya Khalil suka miƙe a ƙarƙashin jagorancin MC. Suka bi dukkan manyan iyayen nasu suna godiya a gare su. Don kowa zuwa gobe idan Allah ya kai mu zai kama gabansa. Lokacin da suka isa wajen su Amma, sai Amma ta jawo Aisha ta ɗora a kan cinyarta, tana kukan farin cikin ganin wannan rana ta auren Ya Khalil ɗin.
Shi kam ya zauna kusa da ita yana share mata hawayen da hannunsa, yana murmushi. Nan fa kyamara ta fara aikinta, masu ɗauka a waya na yi, masu kyamara ɗin da aka ɗauko na yi. Momi kam da suka je gabanta, sai ta dafa kan Ya Khalil kawai, ta ƙi kallon ko Aisha. Ganin hakan Ya Khalil ya kamo hannunta ita da Aishar, ya haɗe waje ɗaya, ya rumtse. Cikin sanyin murya ya ce, "Ga momi na farin ciki na, ga matana amanata. Na miƙa muku amanar kaina. Ba ni da abokai mafi kusanci da ni sama da ku, Momi da Aisha." Hakan ya sosa ran Momi. Wai me yasa zai haɗa matsayinta da na Aisha? Ta zare hannunta ba tare da ta tanka ba. Aisha kam ta ji daɗi har cikin ranta. Sai damuwarta ta ɗan ragu, ganin ko dai yaya ne, Ya Khalil ɗin ya damu da ita. Idanun Anty Glo na kan Aisha. So take ta tuna inda ta san mai irin yanayin nan, amma ta kasa tunawa. Kubra kam wani ɗaci ne a ranta da kishi. Ta daɗe tana nuna ma Ya Khalil ɗin ƙauna, amma yana share ta. Sai yanzu, don abin kunya zai kwaso 'yar cikinsa a matsayin matarsa? Ita kanta hasashen inda ta san matar tasa take yi, amma ta kasa tunowa. Da suka je wajen Anty Mami kam, tamkar ta cinye su. Ita ma rungume Aishar ta yi tana kukan da bata san dalilinsa ba. Ta shafa kan Ya Khalil tana saka masa albarka da fatan nasara a auren nasu. Komai ya gudana cikin natsuwa da tsafta. Zuwa ƙarfe 10:30 aka tashi. Yanzu kam Aisha ba tare da Ya Khalil suka tafi ba. Mota ɗaya suka tafi da Amma. Shi kuma ya tsaya sallama da abokan arziki waɗanda za su yi asibancin tafiya gida. Ko da suka dawo gidan, babu ɓata lokaci aka shirya Aisha aka yi mata rakiya ɓangarenta. Tana kuka da roƙon Iftihal ta kwana don Allah. Nan suka baro ta suna dariyar shaƙiyanci. Bayan tafiyarsu, sai ta kifa kanta a kan filo tana kuka mai tsuma zuciya da tausayin kanta. Kowane irin zama kuma za su yi da mijin nata? Ya rayuwa za ta kasance da surukarta, maƙiyarta, wadda ta so ruguza rayuwarta tun tana 'yar ƙarama? Ga ƙannen miji da yayyensa marasa mutunci. A can kuma hankalin Hajiya Babba a tashe yake. Don Anty Glo da Kubra sun gano Aisha ce amaryar bayan dogon nazari da sake ganinta da suka yi lokacin da aka dawo dinner ta wanke kwalliyar fuskarta. Aka rako ta wajen Hajiya Babba a matsayin surukarta. Hankalin Hajiya Babba a matuƙar tashe yake. Su kansu su Anty Glo hankalinsu a tashe yake. Har yanzu suna zaton Aisha da Mira suna cikin Island UK. Ashe ba haka ba ne ba? Ya aka yi suka dawo gida Najeriya? Lallai kam akwai matsala. Hajiya Babba sai Safa da Marwa take yi. Ga wata uwar zufa da ke keto mata. Shin ya aka yi ma ta kasa gane Aishar? Ba zai yiwu ɗanta ya zauna da karuwa ba. Aisha ba karuwa ba ce ba. Ya Khalil da bai san hidimar da ake yi ba ya shigo gidan kusan ƙarfe 12. Ta waccan ƙofar ya bi ɓangaren su kenan. Gaba ɗaya jikinsa a sanyaye yake. Wai shi ne da mata a yau. Yanzu ba shi da hujjar ƙin zuwa gare ta sai Allah ya rubuta masa zunubi. Tun daga lokacin da aka ɗaura auren dukkan haƙƙinta ya dawo kansa. Guda ɗaya ya take sai Allah ya kama shi da laifi. Shi kaɗai ya iso gidan, babu rakiyar kowane aboki. Da addu'a ya tura ƙofar falon ya shiga. A tsakiyar falon ya tsaya, yana mai bin sa da kallo daki-daki. Komai ya burge sa da ƙayatar da shi. Ga wani sassanyen ƙamshi na tashi, wanda aka san duk gidan amarya da shi. Ya dire ledojin hannunsa, wanda shi ma bai san meye a cikinsu ba, don Yusuf ne ya bashi. Rasa ɗakin da zai dosa ya yi, bai san ainihin ɗakin da matar tasa take ba. Ya yi shiru yana nazarin ɗakuna uku da ke cikin wajen. Zuciyarsa ce ta fi karkata da na ƙarshe. Ci gaba ya yi da takawa a hankali, kai ka ce yana tsoron isa ga ɗakin ne.
Har ya ƙarasa jikin ƙofar, zuciyarsa ta shiga harbawa da sauri da sauri. Shi kam ba jarumi ba ne ba a wannan gaɓar. Zai iya rantsuwa bai taɓa kasancewa da wata mace da ba muharramarsa ba na tsawon minti 30. Daga shi sai ita, sai dai abokan aiki. Su ma ba su kaɗai ba gaskiya. Dole ne ka samu akwai wani tare da su. Cikin rintsa ido ya murɗe handle ɗin ƙofar ya shiga. Ba shi da zaɓin da ya wuce haka, musamman idan ya tuna da lectures ɗin malamai da ya gudana a wajen walimar auren nasa. Sallama ya yi amma babu amsa. Jikin Aisha ne ya fara rawa don jin muryar wanda bata yi zaton gani ba a wannan lokacin. Ta kuma cusa kanta a cikin lafiyayyen gadon da aka ƙawata kwalliya da shi. Gaba ɗaya ji tayi yau soyayyar da take masa ta gudu, sai ɗimbin tsoro da firgici da suka maye gurbinsa. Cikin takun natsuwarsa da jarumtar da ta zama masa halittar jikinsa, ya ƙaraso gaban gadon. Su duka zuciyoyinsu suka ƙara ƙarfin bugun harbawa saboda kusanci da suka samu da junansu. Ya ɗan lumshe idanunsa tare da kau da kai daga kallonta. Ya ma rasa ta ina zai fara. Jinsa tsaye a kanta ya kuma karyar da jarumtarsa. Rauni da ɗumbin fargaba ne kawai ke ta gudu da bugawar zuciyarta. Tsoronta ya kuma hauhawar farashi lokacin da ta ji Ya Khalil ya zauna a bakin gadon, kusa gab da ƙafafunta. Da a ce za ta motsa ma, dole ne ko yaya ta taɓa shi. Wata jarumta ce ta zo masa a lokacin da ya tuna da wadda yake tare. Cikin muryar nan tasa mai kaɗa hanjin marar jin magana ya ce, "Ke, tashi mana." Shiru Aisha bata ko motsa ba. Ya kuma faɗin, "Ba kya ji na ne?" Yanda ya yi maganar a ɗan tsawace, amma cikin sanyin murya ya sa Aishan tashi zaune. Idanunta na ci gaba da zubar da hawaye. Gefen ido ta saci kallonsa. Tsoro ya sake kama ta saboda cin karo da fuskarsa a ɗinke, tamkar yadda ta san sa. Shi ma satar kallon nata yake yi. Ya bi zara-zaran yatsun hannunta da kallo. Lallen ya mata kyau sosai, daga baƙin har jan. Yanda take hawaye sai ta bashi dariya. Yau kam babu bakin rashin kunya. Tausayinta ya ɗan ji a ransa, don masu iya magana kan ce aure yaƙin mata. Amma ya san halin kayarsa. Zuma ce sai da wuta. Miƙewa ya yi tsaye yana faɗin, "Tashi mu je." Sai da ya kai bakin ƙofar sannan Aisha ta miƙe da ƙyar. Bata same shi a falon ba, sai kawai ta samu kujera ta zauna. Ji take gaba ɗaya auren ya fita a ranta. Fitowarsa ce ta katse mata tunaninta. Sai yanzu ta yi ma kwalliyar tasa kallon tsaf. Kayan ɗazu ne a jikinsa, amma yanzu ya je ya cire babbar rigar, sai wando da riga 'yar ciki wadda da kaɗan ta wuce ƙugunsa. Ya kuma cire hularsa ma, sai kwantaccen gashinsa wanda bai cika yawa ba saboda askewa da yake yi. Haka ma sajensa kwance yake luf. Da alama ya ɗan kwana biyu bai aske sajen nashi ba. Ya sha gyaran fuska. Bata san ya ƙaraso falon ba, sai maganarsa ta ji yana faɗin, "Ke, tashi ki ɗaukar min plate da cup." Jikin Aisha a mace ta miƙe, sai dai bata san ina ne kicin ɗin ba. Amma ta yi tsaye ta kasa tambayarsa. Tsaf ya lura da nufinta, amma sai ya share ta ya ɗauki remote yana ƙoƙarin kunna TV. "Ya Khalil, ina ne kicin ɗin?" Shiru ya yi mata, sai da ya mulmula don kansa sannan ya nuna mata da hannu. Kicin ɗin ya yi ma Aisha kyau sosai, komai a tsare gwanin sha'awa. Kala biyu ne kawai a kicin ɗin, ja da kuma fari. Kamar yadda falonta yake. Ta ɗauki plate da cup ta ɗora bisa wani madaidaicin tire ta fita. Yana zaune inda ta bar sa. Gabansa ta je ta ajiye, ya nuna mata ledojin ba tare da ya yi magana ba. Ita ma bata tanka ba ta sauko. Har za ta fara buɗe ledojin, ya saka hannu ya zare gyalen da ke lulluɓe da jikinta. Saboda kiɗima, sai da Aisha ta juyo ta kalle sa. Harara ya sakar mata.
Ta yi azamar janye idanunta da ƙwalla suka fara taruwa a ciki. Ta ɗauka ta buɗe ledar farko. Kayan fruit ne a ciki. Ɗayar kuma gasassun kaji guda huɗu.